A wannan ziyara da ya kai a barikin soja ta jami'an tsaron ƙasar Nijar mai lamba 2 da ke nan a garin Agadez, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya soma ne da ganawa da matan sojoji da ke nan, inda ya yi musu jinjina ta musamman a game da irin jan ƙoƙarin da suke yi na dafa ma mazajensu da kuma kwantar musu da hankali domin su samu su ci nasara a ko'ina a fagen daga. Bayan haka ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya gana da jami'an tsaron da ke wannan barikin sojan, inda ya musu wani gamsasshen jawabi akan matakan da ya kamata su ƙarfafa domin ƙara tsaron ƙasa, hasali ma tabbatar da tsaro a nan yankin jihar Agadez. Shugaban ƙasa ya ce ya kamata su yi la'akari da cewa maƙiyanmu a kowane lokaci sukan sake salo domin su kawo mana tada zamana tsaye, su gurɓata mana al'amuran yau da kullum. Shi yasa ya ce mu ma ya kamata ko da wani lokaci jami'an tsaronmu suna cikin nazari da kuma ƙirƙiro da fasahohi na yaƙin ta'addanci da fashi da makami da dai sauran duk abubuwan da ke iya lalata zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a cikin ƙasa baki ɗaya. Bayan wannan ganawa, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya a yau ɗin nan dai Laraba da sahe ya isa a hilin kokowar gargajiya na nan garin Agades, inda ya zo ya iske al'ummar Agades, maza da mata, yara da manya, sun yi cincirindo dandazo sosai da sosai, inda wannan hili ya batse kamar yadda kuke ganinsa. Shugaban ƙasa ya shigo, ana masa kirari, guda da kuma Alasan barka kamar haka. Bayan wannan tarbe da aka yi masa a wannan hilin kokowan gargajiya na nan garin Agades, an soma ita wannan sabga da jawabobi da dama. Jawabi na babban magajin garin Agades wanda ya yi na lale marhabin ga wannan tawaga ta shugaban ƙasa, da kuma jawabi na gwamnan jihar Agades dangance da halin da jihar take ciki. Sannan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani shi kuma ya gabatar da nasa jawabi, wanda a cikinsa ya taɓo zantuttuka da dama, kama daga zancen ilimi, harkokin karatun boko, da zancen kiwon lahiyar al'umma, da zancen samar da ruwan sha ga al'umma, da zancen noma da kiwo domin wadatar da ƙasar mu Nijar da abinci, sannan kuma da zancen tsaron ƙasa, wanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya ce shine babban zancen da ya kamata kowane ɗan Nijar ya mai da hankali a kai, saboda idan ba zaman lafiya to duk waɗancan sauran al'amuran gabaki ɗaya za su taɓarɓare. Saboda haka shugaban ƙasa ya ce dole tilas da gwamnati da 'yan ƙasa a haɗa hannu da hannu, a haɗa ƙarhi da ƙarhe, saboda a tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasar nan.
Ƙasanmu tsaronta ba za mu barin shi ga hannun kowa ba. Mu 'yan ƙasa, mazanmu da matanmu, mu mun ka tashi, mun ka yi tsayin daka, mun ka kama ma sojawanmu, mun ka kama ma UNFP. Kowa ya sani yanzu suna nan suna babban ƙoƙari nan tare da sojawa don ƙasanmu ta zamna lahiya, ta kwana lahiya, ta tashi lahiya. Wannan kokowa ce da a bisa 'yan ƙasa duka. Bisa kai ga kokowan nan mun yi rishi, waɗanda mun kai rishi sai mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, ya sa aljanna firdausu a makomarsu. Mu kuma da mun kai sarwa, ya ba mu ƙarhin gwiwa da ƙarhin zuciya na ci gaba da wannan gwagwarmaya, tunda mun san rayuwarmu ce, rayuwar iyalinmu ce, rayuwa ce ta 'yan ƙasar Nijar waɗanda akwai da waɗanda za su zowa. In ba mu tsantsance ta ba ta zan rayuwa ƙwarai, to mun bar mu baya kunya. Mu kuma ba mu gadi kunya ba, ba mu karɓi kunya ba gaba waɗannan da na gayi, ba za mu barin kunya ba. Ku tuna da Kausan, ku tuna da Sarki Tegama, nan kusa akwai Fort Dufo. Irin wannan abin da ke ga faruwa yanzu, shi an ka kamuna yau shekara wajen 100 da sun ka wuce. Shi ne Desambar, wata na ƙarshe na shekara ta 1915 zuwa sabuwar shekara Wata na uku da aka ce ma Mars 1916, sun ka tashi, ina zancen Kausen da Tegama, sun ka ce ba su yarda ba, sun ka killice Turawan da annan da na bayansu, babbakun fata kamar mu, sun ka ce sai dai wani abu ya faru, amma ƙasarsu ƙasarsu ce, ba su jaraida wani ya taso da wani waje ya zo ya iko mu. Mu kuma, mu da ai yau, wadda sun ka ba mu wannan tarihi mai kyau, ba za mu yarda ba wani ya taso da wani waje ya ce zai zowa ya ike mu. Wannan ba za ta yiwuwa ba, tunda ba ta yiwu ba, kuma ba za ta yiwuwa ba, insha Allah. Amma kan ya faru, sai mu duka mun gane, kowa sai ya tashi ya ɗarma ɗamarar shi, ya ɗarma ta da kyau, mata su ɗarma zannuwa. In ya kai a sa yagiya a tsuke, a sa yagiya a tsuke. Ƙasanmu ƙasanmu ce, ba mu bar ma kowa ƙasanmu, insha Allah.
Bayan zancen zaman lafiya, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya ya yi zancen hanya a nan yankin Agades. Kamar yadda kuka sani, hanya ce wadda ta lalace yau shekaru da dama. To biyuwa wannan hanya da shugaban ƙasa ya yi a ƙasa a cikin mota, ya gane ma idanuwan shi abubuwa da dama da kuma irin yadda ya kamata a ce an ɗau matakan gyaran ita wannan hanya. Ga dai abin da yake cewa da bakinsa.
Hanya mu ba jiyau ba ne, mu ganau ne, mun ganta. Tunda wada wannan ya gayi haka ne, da ƙaha mun ka zo. Tunda wani wuri sai ka ji haushi ma, sai ka ce bari in sabka yalla motar ta cin mini gaba. Hanya ba ta da kyawu. Mun gani, mun san matsaloli, akwai matsala kiwon lahiya, ana son likita, ana son wuri kuma da adda kayan aiki, wannan duka mun san da shi. Mun san da ɗalibai, na yi zancen étudiant, bayan étudiant akwai ƙannansu. Mun sani akwai ƙaramcin mushuna masu ba da karatu, akwai ƙarancin kaya waɗanda ke taimakawa cikin ba da karatu. Mun san da wannan matsala. Mun san da akwai matsalar ruwa cikin Abzin ko cikin Agades. Mun san akwai matsalar wuta. Waɗannan duk matsaloli ne da mun san da su. Kuma ba kwanci mun kai ba, ba mu yi kwance da kaya ba. Sai dai matsala tana saman matsala, tana saman matsala. Tunda babban matsala ita ce matsalar tsaro. Yau in babu tsaro, waɗanga abin duk da na gayi ba a ma tuna da su. In babu tsaro, abinci ba ka tsaya ka ci abinci. In babu tsaro, ba ka zuwa gidan likita tunda babu gidan likita. In babu tsaro, ruwa ma na sha sai sun yi ma wuya. Kenan tsaro shine a gimshiƙi wanda mun ka dogara da shi, mun ka dogara da Allah. Mun ka san in mun kawo tsaro, to duk abin da ya yi sarwa da sauƙi zai zuwa, insha Allah.
Da wannan gamsasshen jawabi ne aka kammala shi wannan babban taron gangami da ya wakana a nan hilin wasan kokowar gargajiya na garin Agades, inda 'yan Agades suka fito dafifi domin su ga shugaban ƙasa, su saurare shi, su gabatar da kokensu kamar yadda kuka ji a cikin jawabai da dama waɗanda suka gabata. Fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa gwiwar ƙasarmu Nijar kuma ya tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali saboda magabatanmu su samu damar gudanar da ayyuka na ƙaruwar al'umma.